To yanzu za mu yi kenan fashin baki na siyasa ta duniya ko kuma ta AES. En ce qui concerne la géopolitique mondiale, je vais m'intéresser sur le conflit russo-ukrainien ou bien le conflit israélo-palestinien. Abin da ya shahi conflit russo-ukrainien, on a vu pour la première fois wannan NATO ko kuma a ce OTAN sun yi amfani da makamai masu dogon linzami sun jehwa cikin territoire russe, sun jehwa su a Rasha. Shine Amurka ta ba Ukraine makamanta, ta ce ta yi amfani da su ta kai ma Rasha hari. Ingila ta ba da ita ma makamai masu dogon linzami, don ka les missiles de longue portée, suka ba Ukraine don su je ma Rasha, kuma sun yi amfani da su. Kuma Horanshi tana yunkurin ita ma ta ba da. To kuma Putin ya sha alwashi zuwa gaba duk waɗannan ƙasashe waɗanda suka taimaka suka ba da makamansu aka jehwa ma Rasha, to shi ma zai amfani da makamai, bai hudda ma cewa ba zai amfani da makami na nukiliya ba, zai iya jehwa musu makamin nukiliya. Wanda mun gani pour la première fois Putin ya yi utiliser kin wata gatar suna hypersonic wannan missile wadda take iya ɗaukan arme nucléaire, ya jehwa ta a Dnipro, territoire ukrainien. To kenan yanzu prochainement tana yiwuwa wannan le missile da zai tura ballistic kin nan ko kuma hypersonic kin nan zai iya sa musu makamin nukiliya ya amfani da su. Ya faɗi haka tunda ya tada wannan doctrine nucléaire kin wadda aka yi yarjejeniya dan les années 80 da su da Amurka. To da aka yi wannan yarjejeniyar wannan na ba wanda zai yi, Amurka daga baya suka je su suka fara yi. To yanzu Putin ya tada wannan doctrine kin, kuma ya ce ba zai hudda ba wani équation kin utiliser kin arme nucléaire zuwa waɗannan ƙasashe waɗanda su suke ba Ukraine makamai na su kai ma Rasha hari. To kenan in har ya yi utiliser, su ma can ƙasashen ƙarshen ta su ma su yi utiliser kenan, voilà. Wannan shine muka yi bayani na addukhan wanda suna cikin les grands signes de la fin des temps wanda a yanzu muka kare su. To wannan shine abubuwan da zai iya faruwa kenan, duniya tana cikin hatsarin shiga yaƙi na nukiliya. Muna addu'a Allah ya kiyaye, kal Allah ya sa wannan abin ya faru, saboda abin zai iya shafar kowa a duniya. Shi wannan yaƙi na nukiliya an yi. Tunda shi yaƙin nukiliya mutane ba su san meye nukiliya ba, kamar yadda na ce muku wani wanda yake shi kamar tsohon soji ne na Amerika wanda iya fashin baki a game da abin da ya shahi yaƙi ko da makamai da irin hatsarin irin makamman, shine ake ce ma Scott Ritter. Ya yi bayanin cewa ita arme nucléaire daga lokacin da aka yi déclencher kinta, kamar yanzu in a ce Putin zai utiliser kinta pour que ya yi anéantir kin Ingila ko Horanshi ko Amerika, ya ce daga lokacin da zai taɓa wannan bouton kin, ya yi appuyer kin bouton kin, da mutuwar mutane, ya ce duka 72 minutes ne. 72 minutes ya ce ta ƙare. En 72 minutes iya shahi kamar a ce inda ya viser, in a ce nan Amurka, wal iyaz billah, Allah kiyaye mu muna cikin ta, ya jeho kenan en 72 minutes mu muna iya shi kenan an ƙare da mu shi kenan, sai dai waɗansu ba mu ba. To Allah kiyaye, tunda Amurka sun ba da missile de longue portée suka ba Ukraine ta jefa ma Rasha, Ingila ta ba da, kuma ya gargaɗi wannan ƙasashe ya ce bayya hudda wannan équation kin na utiliser kin yanzu prochainement ya sa arme nucléaire a cikin wannan missile kin da ya jefa ma ita Ukraine wadda take da capacité na ɗaukan arme nucléaire. Wadda ya jefa ita ce ake ce ma ICBM, ita ce Intercontinental Ballistic Missile, ko ka ce missile gashi da suna ballistic intercontinental, wadda tana zuwa nahiya nahiya. In ya tashi jefa ta nahiyar Afirka zai jefa ta kowace nahiya, tana iya zuwa, tana iya zuwa kowace nahiya. Kuma ya ce babu wani kariya irin wannan, kama a ce système de défense anti-aérienne kin nan, ya ce ba wani système de défense anti-aérienne wanda zai iya kare shi makamman da gare shi. Shi Putin in ya tashi ya jefa ta duk inda ya viser sai ya same shi, kuma ba wanda ya isa ya kare in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Amma in dai wannan abu ne kamar a ce su wani Iron Dome, Iron Dome ai déjà wannan Iran ma ta yi wannan demystify kin shi, saboda na Isra'ila duka Iran duk missile ƙinta da tura sun bubbuge wannan Iron Dome kin, kuma sun je sun bugi target kin su, duk abin da cible kin da suka yi cible sun same shi. To kun gani kenan wannan kenan yanzu wannan duka system de wannan de defense anti aerian kin nan baya da wani tasiri. Putin ya faɗi, kuma su ma Amurka da kansu sojojin wannan na Amurka, tsahin sojojin wannan kamar su Colonel McGregor da su Scott Ritter, duka sun nuna cewa lalle Putin wannan makaman da gare shi babu wani system de defense anti-aerian da zai iya kare shi. Babu, Amurka ba ta da shi, ba ta kirkiro shi ba a yanzu, sai dai in a gaba. A wanda gare shi yanzu wanda ya teste kin wannan gashi da suna ICBM kin nan, intercontinental ballistic missile kin nan da ya utilize, ba wani system de defense anti-aerian mai kakkabuwa da zai iya kakkabo shi. Kenan duk abin da ya cibile sai ya same shi. Shi yasa su waɗannan tsahin sojoji na Amurka suke warning, suke galgadin Amurka su je a sasanta da Putin wa. Putin il est sérieux, ba wasa ba ne yake. Waɗansu suna tsammani wasa ne, suka ce to suna wasa da rayukan mutane na Amurka ne. Tunda Amurka har yanzu duk yaƙi da aka yi guda biyu na duniya bai taɓa bazawa cikin Amerika. Saboda haka su san yaƙi ba, suna ganin dai ne a duniya su je su kakkashe mutane, su yi ɓanna, su zo gida su zamna. Amma duk da za a ce a fara jeho wani abu a cikin Amerika, to a lokacin za su san meye yaƙi. Yanzu Gaza da suke gani a cikin film ne, kamar a film ne suke gani ana kakkashe mutane, kamar ba da gaske ba ne. Sai lokacin da abin ya samu a gare ka za ka sani. Ba kamar mutuwa ba ce, in kana ji ana mutuwa a gidan wani, a gidan wani, in ba a taɓa bai a gidan ku ji kake ba a mutuwa. To sai da aka yi mutuwa a gidan ku za ka san ana mutuwa. To Allah ya kare. To wannan shine yanzu déjà su 'yan NATO sun tada wannan yarjejeniya da aka yi lokacin da haɗaka ta Rasha ta watse da Mur de Berlin kin nan ya faɗi. An yi yarjejeniya tsakanin shi firizidankin Amerika, shine Ronald Reagan, da shi da firizidankin Rasha, wanda suka zo suka yarjejeniya na cewa OTAN ba za ta tahi ba wannan kamata ta faɗaɗa zuwa ga frontier kin wannan Rasha. A haka wannan yarjejeniya suka yi. To amma Amurka suka tada wannan yarjejeniya. Yanzu wannan makamai da suka ba Ukraine ta je ta shiga ta je Rasha kenan, sun tada wannan yarjejeniya da aka yi. Sun tada wannan yarjejeniya da aka yi da Gorbachev, shine presidentin Rasha, da shi da Reagan wanda yake presidentin America ne. Sun tada wannan yarjejeniya, sun tada ta. To kenan yanzu a kowane lokaci Putin yanzu in suka ci gaba suna jeho wannan ababe, to iya ya yi amfani da makami na nukiliya. Ya faɗi musu ba wasa ba yake. To Allah ya tsare mu. To bayan wannan yanzu sai ita matsala yanzu ta gata da suna wannan conflict wannan Israelo-Palestinian, wanda kamar yanzu bayanin da muka yi na ce muku wannan matsala ta Gabas ta Tsakiya ba za ta zo ƙarshe ba sai wannan alamomin na tashin kiyama, alamomin tashin kiyama manya-manya sun fara bullowa, shine Almasihu Dajjal da sabkal Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To a lokacin nan ne in Annabi Isa ya zo, waɗannan ababe, matsala ta Gabas ta Tsakiya za ta zo ƙarshe. Amma a yanzu duk wata yarjejeniya da za a yi, na ce muku Yahuda ba za su yi respecting ba, ba za su yi respecting ta ba. Yanzu kun ga an ce a yi cessez-le-feu na abin ne tsakanin Liban da Hezbollah da su da 'yan Isra'ila. Ran mercredi aka yi wannan yarjejeniya. Amma yanzu ran jeudi, mercredi aka yi sun yi fa, jeudi Isra'ila ta tada, saboda Isra'ila sun kai ma Hezbollah hari. A wancan ma lokacin da suka je suka kashe shugaban Hezbollah, a Hassan Nasrullah, da suka kashe shi ana cikin yarjejeniya ne fa. Shi ya ajiye makamai, an yi komai, suka mishi zamba, suka je suka kai mishi hari, suka kashe shi. Kamar yadda na muku bayanin su, Yahuda babu wani alkawali da za su cika. Duk alkawalin da Allah ya ɗauka da su sun saba shi. To barantana wani ɗan adam mahaluki a nan duniya. United Nation, Majalisar Ɗinkin Duniya, charter kin ma suka ciccira kwanan can, suka ce banza ce wannan. Yanzu ba gashi ba, shi wannan gashi da suna Netanyahu, Binyaminu, Binyamin Ya'u shine Benjamin Netanyahu. A Hausa yake ce mishi Binyamun. Binyamun shine ai Benjamin, shine Biniya da Hausa, shine ake ce ma Biniya. Binyaminu shine kenan Benjamin Netanyahu kenan Ya'u. To yanzu ai an ba da ai wannan kin arrest kin shi, warrant.
An ce daga an gan shi a kama shi, wanda su ne ICC suka ba da arrest wannan warrant kin shi, suka ba da gashi da suna kin shi, suka ba da duk inda aka gan shi a kama shi, shi Benjamin Netanyahu. To ya ce ai ba wanda ya isa ya kama shi, kuma Amurka sun ɗarme mishi gindi. Hal akwai wani senator na Amurka wanda ake ce ma Lindsey Graham ya huto ce iya ma Ingila da Canada da horon shi barazana cewa ai ba su da incin cewa wai in Benjamin Netanyahu ya tafi ƙasashen su za su kama shi. Ya ce in ko suka saki suka kama shi, za su yi sanction kinsu, za su yi sanctionner kin Canada, za su yi sanctionner kin France, za su yi sanctionner kin wannan Angleterre. Suka ce waɗannan in suka saki suka yi application wannan doka ta ICC. ICC ita ce International Criminal Court. Wannan wata kotu ce ta masu muggayen laifi na 'yan ta'addan duniya. Duk wani ɗan ta'addan duniya, to wannan kotun ita take kama shi. To ai ba wani ɗan ta'adda a duniya yanzu wanda ya kai Benjamin Netanyahu, shine Binyamin Ya'u, babu wanda ya kai shi. Duk wata fitintunu, duk waɗansu fitintunu na duniya yanzu za ka samu hannun shi Benjamin Netanyahu a ciki. To wanda shi wannan wanda yake prosecutor ne na ICC kin wannan, ana ce mai Karim Khan. Karim Khan kin kuma musulmi ne, ya ce sai an kama shi. Duk inda aka gan shi a kamo mishi shi a kawo. To yanzu Benjamin Netanyahu duk ya rikice, ya huto iya ta babatin shi, iya ta babatin shi, iya ta kiran America, kuna gani ana walakanta ni. To tunda shi ubangidan Amurkawa ne, kamar yadda muka yi bayani. Ubangidan Amurka ne shi Benjamin Netanyahu. Su shi yake iko yanzu America. Shi kadai ne zai isa ya zo a duniya ya tada Congress na America ya zo ba da speech. Amma ba wani a duniya wanda ya isa ya zo ya tara Congress America ya zo ba da speech. Sai shi Benjamin Netanyahu kin. Tawo yanzu Karim Khan iya neman shi, shine Karim Khan shine wanda yake prosecutor ne. Eh, shi yake neman shi yanzu ICC, International Criminal Court, tunda shi sai yan criminal. Ha? Ba wani criminal a duniya yanzu wanda ya kai Benjamin Netanyahu. To ana neman shi. Yanzu Amurka sun ce duk wanda ya coopérer ya kama Benjamin Netanyahu, to za su shiga kafar wando guda da shi. Kuma shi ma Karim Khan kin suna mishi barazana. Amma ya ce shi wannan barazana ta su bata ce mai komai. Ya ba da umarni duk inda ya sa kafa aka gan shi a kamo mishi shi. To, kun gani? A kama shi, ya za a yi? Allahu a'lam. Allahu a'lam. Shine muka ce mu muna fashin baki ne a game da abin da yake na zahiri. Na batsini a ɓoye yake, Allah shi kaɗai ya sani. Tawo yanzu dai su dai Amurka sun ce duk wanda ya coopérer to sai ya gamu da hushinsu. Shine wannan Lindsey Graham kin ya tashi yake babatin shi cewa sai sun yi sanctionner kin wannan Justin Trudeau da Macron da wannan kin Ingila in suka wannan, amma Alman su ba su yi coopérer ba. Su kuma Alman me yasa ba su yi coopérer ba? Suna gani saboda su ne responsible na wannan Holocaust kin da ake cewa Hitler shi kwakko na Yahudawa, saboda shi suka dan daga kafa. Amma Ingila da Faranshi da Canada sun yi coopérer, sun ce in yau Benjamin Netanyahu ya saki ya kuskure ya shiga waɗannan ƙasashe nasu na Europe, za su kama shi su damƙa ma Karim Khan. To kun gani wannan abubuwan da suke faruwa. To yanzu in ka ɗauka shi yanzu matsala ta Ukraine, ai a Ukraine akwai haraka ta wannan gashi da suna da suke so Ukraine kin ta shiga OTAN. Bayan shi ma Ukraine tana da wani arziki, ƙasa ce mai arziki sosai, tana da arziki na mai, tana da arziki na zinariya, babu wani irin arziki na ƙasa, ressources naturelles, da ba za ka samu ba a Ukraine. Shine shi wannan dai Lindsey Graham kin, wanda iya cikin les néoconservateurs na nan ga États-Unis, sénateur ne républicain. Ya ce ai ku buku da wayo ne waɗanda kuke cewa ka ai yaƙi, ka ai yaƙi. Eh, mu da muke yaƙi wannan Ukraine, inda kun san abin da ya sa muke yaƙin kuma da sai kun kama mu. Saboda ya ce Ukraine suna zamana ne a bisa kan wani arziki wanda yake ya kai wajen a fefere wajen kusan trillion trillion, ya ce wajen $7 trillion ya ce suke sama a nan a zamani. Arziki ne mai ɗimbin yawa. Trillion, in aka ce trillion shine trois mille, gashi da suna aka ce trillion, aka ce 'yan miliyar ai mil miliyon ne, eh mana. To trillion kuma fa, to don kenan trillion kin wannan shine ya ce suke a zamne a bisa kan, sai dai trillion de dollar suke zama a saman shi su Ukraine. Kenan yanzu in suka je suka samu Suka fatattaki Rasha kenan, wannan arziki na Ukraine, America da 'yan wannan su za su yi exploitation shi, za su sace wannan arzikin na Ukraine ne. Duk yawancin kuma ƙasashen da ake yaƙe-yaƙe wannan, in ka diba sai ka ga akwai waɗansu arziki na ƙasa waɗanda akwai su a cikin wannan ƙasar. Yanzu ko na ɓangaren na Isra'ilan da wannan Palestine kin da sauransu da wajen Liban kin, duka gurare ne wanda akwai arziki, wanda su ma ana so ne a mamaye wannan arzikin. Kamar yanzu yadda duka ake yanzu a ƙasashen mu da horon shi suke turo mu 'yan ta'adda da sauransu. Duk guraren da ka gani ana tashin hankali ko ana fitina, in ka diba a ƙarƙashin waɗannan ƙasashe akwai arziki na mai ko na zinariya. Ko arzikin mai ko arzikin zinariya. To wannan shine. To a Ukraine akwai arziki sosai, in ji Lindsey Graham ya ce ils sont assis sur des trillions de dollars. Don haka Amurka wajibi ne ta shiga wannan yaƙi saboda ta samu wannan gajiya ta arziki na Ukraine. Pripalo ya huto ya huɗe shi. Pripalo ya huɗu wannan ya huto a cikin tele a shanikin da ake cema Fox News. Daman nan ne shanikin yawancin Republican, Fox News. A cikin Fox News kin kuma ya huto ya ce yake ma wannan Canada, Justin Trudeau, Prime Minister na Canada, barazana da Macron da na Ingila. Ya ce in suka saki suka yi coopérer da ICC, ya ce to za su gamu da hushin Amurka kuma za su yi sanctionner kinsu. Il faut les sanctionner, ya ce. Wannan ça c'est posé tapé, za su yi sanctionner kinsu. Duk wanda ya ce zai coopérer a kama Benjamin Netanyahu, za su yi sanctionner kin shi. To wannan shine. To yanzu wannan abin da ya shahi Gabas ta Tsakiya kenan. To Ukraine wannan gashi da suna Iran su ma suna shirye-shiryen su kai ma Isra'ila hari. Ba a san ba me zai faru. In suka kai ma Isra'ila hari, to kuma hallo ababen kuma za su ƙara cakulewa. Amma Iran tana nan tana shirye-shirye, ta sha alwashi, ta ce sai ta sake maida musu martani. To yanzu Rasha ce take ta dandanne Iran na kar ta maida martanin. To yanzu in abin ya ƙara cakulewa, 'yan OTAN suna kai ma Rasha hari, Rasha ta kawai Iran ke ma kai hari.